Sai dai ina so ki ƙara fahimtar tsakaninmu da Umma. Umma tana son mu fiye da yadda kowace uwa take son 'ya'yanta a duniya. Kuma ina so ki sani, Umma ta cancanci dukkan kulawa daga gare kowane iri.
Barka.
Amin.
Allah ya tashe ka lafiya. Ya kare ka daga sharrin dare. Ya ni'imta baccinka. Ya kuma daɗaɗa mafarkinka.
Amincin Allah ya kasance a tare da ke, Umma.
Allahu Akbar. Assalamu alaiki.
Rabbana wa lakal hamdu. Malam, ya da irin wannan balagaggiyar kallon? Ni ya kamata in maka wannan kallon tunda ni ban zaci da Ustaz za a haɗa ni ba. Ina zan kai wannan buzuzun geman naka? Ai suka na za su dinga yi a fuska.
Subhanallah, subhanallah.
Lalle wannan tana da matsalar ilimin addini.
Sayyadi, gaskiya wannan ba irin hannuna ba ne. Na fi son gayu masu sauke wando har ƙasa, ma'ana asdown. 'Yan zamani irina.
Baiwar Allah, za ki iya zaman aure?
Ai mutuncin mace kenan ɗakin mijinta.
Na'am, na'am.
Me zai hana ni zaman gidan aure idan har mijin zai iya kula da ni?
Wane irin kulawa kike buƙata?
Na farko, ba na cin tuwo. Abin da na zaɓa shi za a kawo min. Na biyu, ba kowane irin karabitin kaya nake sawa. Atamfa daga 9,000 zuwa ƙasa ba na sawa, sai dai daga 10,000 zuwa sama. Kuma dole ne a bar ƙawayena su zo wajena lokacin da suka ga dama, kuma ni ma dole ne a bar ni na fita lokacin da na ga dama kuma na dawo lokacin da na ga dama.
La hawla wala quwwata illa billahi alayhi al-azim.
Kuɗaɗen kashewa ba za su yanke a hannuna ba. Yawwa, na tuna. Man da nake shafawa 12,000 ne, kuma a sati 2 yake ƙarewa. Ban da ma turare da su jan-baki da sauransu. Kai, bara ma in gaya maka gaskiya, ni ba matar talaka ba ce. Don wallahi, masu kuɗin ma sai wane da wane.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kuma har duniya ta naɗe, ba zan daina sa ƙananan kayan da za su matse min jiki ba. Kuma ni babban gyale ba hannuna ba ne. Wannan shi ne kaɗan daga dokokina.
Ke musulma ce kuwa?
Wannan ai tambayan iban albarka ne. Ni musulma ce, kuma 'yar musulmai.
Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya. Ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa.
A cikin Alkur'ani mai girma, Suratun Nur, aya ta 31, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mata waɗanda suka yi imani da su ƙauracewa waɗansu abubuwa da suke sha'awa, kuma su ƙara tsiraicinsu, kuma kada su bayyana kwalliyarsu a inda bai kamata ba. Su tabbata abayar da suka saka ya lulluɓe har ƙirjinsu. Kada su kuskura kwalliyarsu ta zama abin gani ga wasu in har ba mazajensu ba, ko iyayensu, ko iyayen mazajensu, ko ‘ya'yansu, ko ‘ya'yan mazajensu.
Ko ‘'yan uwansu na jini ko ‘ya'yan ‘yan uwansu na jini ko ma'aikatansu waɗanda ba su da ƙarfin sha'awa ko yara ƙanana waɗanda ba su san komai ba game da mace, kuma kada su buɗe ƙafafunsu yadda zai motsa sha'awar wani. Kuma ku tuba ga Allah gaba ɗayanku, ya ku waɗanda kuka yi imani. Idan kuka yi haka za ku yi nasara. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Wannan ayar ta rushe maganar da kika yi akan irin kayan da kike sha'awa.
Allahu akbar.
Kin ce ba a isa a juya ki ba, abin da kika ga dama zaki. To ya zaki yi da aya ta 34 ta cikin Suratun Nisa'i? Allah subhanahu wata'ala yana cewa namiji shine mafi rinjaye akan mace, saboda Allah ya fifita ɗaya akan ɗaya, kuma ya ɗora hakkokin ɗaya akan ɗaya. Saboda haka mata na gari su ne masu biyayya, kuma su ne masu tsare abin da Allah ya umarci a tsare lokacin da mazajensu ba sa nan. Sannan ku yi wa matanku marasa biyayya nasiha. Idan sun ƙi ji, ku ƙaurace wa shimfiɗarsu. Idan sun ƙi ji, ku ɗan bige su kaɗan. Idan sun dawo kan hanya, kada ku guje su. Allah shi ne mafi girma. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Kuma wannan ayar ta nuna miki abin da namiji yake so shi za a bi idan bai saɓa wa Alƙur'ani ba. A cikin Suratul Araf aya ta 26, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku ‘yan Adam, mun wadata ku da sutura don ku rufe tsiraicinku. Tabbas suturar da Allah ya zaɓa muku ita ce mafi mahimmanci. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu alamomi na Allah saboda ya zama darasi. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Kuma akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anar Allah ta tabbata ga mai nuna tsiraici da gangan, da mai kallo da gangan, da mai yaɗawa. Sadakar Rasulul Karim.
Allahu akbar.
Wannan aya da wannan hadisi sun isa su nuna miki matsayin waɗannan mazaje da suke sauke suturarsu ƙasa, suna bayyana tsiraicinsu, asdown kenan da kuke faɗa. Saboda haka ki yi wa kanki faɗa, ya ke ‘yar uwa musulma.
Baby.
A'a, Sirat, ka zo ne? Sayyadi, in ya so an jima ka zo ka karɓi gudunmawa, ku je ku siyi spiku, in ya so kwa je ku yi tabbaza wa'azi.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
Haba, haba, haba. Kika ce ya ce miki yanzu zai dawo saboda Allah.
Haka ya gaya mun yanzu nan zai je ya dawo.
To saboda Allah idan Umma ta zo ga mata.
Salamu alaikum salam. Kuma sanin da fitowa.
Yawwa.
Sannu zuwa Umma.
To madalla, ai na shirya ko sai mu tafi.
To Umma, Rashid nake jira ya fita wai yana zuwa yanzu. Wallahi shi ne jira yanzu. Zai dawo yanzu, zai dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah.
To shi ba ɓata lokaci mu wuce kawai. A
Um,
tukuna abin da nake so da ke, dan Allah dan Allah. Ai mu dawo. Gani? Ba
To me kake so a dafa?
eh, ni za ki tambaya abin da za a dafa. Umma tana ai abin da take so shi za a ci a gidan. Haba yaya.
To ba.
Duk abin da kike so ki faɗa. Ni ma ina so.
To shi ke da sai Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Jira ni a nan. Zan ƙarasa cikin ƙauyen in je in dawo. Ba na son ɗayan ku ya gusa daga nan, ballantana ku shiga cikin ƙauyen.
Allah ya huci zuciyarki Umma, idan abin da zan faɗa zai ɓata miki rai. Amma Umma, da mun ɗan ƙara da ke gaba kaɗan mun rage miki hanya saboda tafiyar kar ta miki yawa Umma.
A'a, ku bar ni, ni ma zan taka da ƙafafuna har cikin ƙauyen.
Ki dubi nisan ƙauyen nan Umma, ko da yaro ne ƙarami ya taka daga nan zuwa cikin ƙauyen can, wallahi sai ya ji ya gaji.
Kar ku manta, sama da shekara 10 kenan kuna kawo ni wannan ƙauyen duk ƙarshen wata. Kuma idan kuka kawo ni, haka nake takawa da ƙafafuna in shiga har cikin ƙauyen. Tun lokacin da baka yi mota ba, nake zuwa ƙauyen nan a motar haya. Ban taɓa cewa na gaji ba. Haka lokacin da kuke ƙanana, idan na zo nakan aje ku a bakin hanya, in tako da ƙafata har cikin ƙauyen.
To shikenan Umma. To Umma, Allah ya kai ki lafiya ya fito mana da ke lafiya.
Amin, amin.
Umma, ki hankali da ƙaya, saboda wajen bai da kyau.
Babu komai insha Allah.
Sarki Amina.
Allah sarki Amina. Oh, Allah ya ji kan Salamatu.
Ita kaɗai ta san dalilin Rashid, ita kaɗai ta sani. Mu kuma gashi ba mu isa mu takura ta kan cewa lallai sai ta gaya mana ba.
Kuma ba ma son fushin Umma. Ya zama dole mu yi haƙuri har izuwa lokacin da za ta gaya mana.
Za ki dawo sai kin dawo da danshin hawaye a fuskarki. Kuma bayan kin san ni da ɗan uwana muna yaƙi da duk wani abun da zai jawo fitar hawaye a fuskarki, in dai har hawayen ba na alkhairi ba ne. Ba za mu iya ƙirga lokutan da muke kawo ki ƙauyen nan ba, kuma har yau ba mu san me yake kawo ki ba. Sannan kin hana mu arba da duk wani wanda ya san ki, ballantana mu tambaye shi.
Idan har baka son ɓacin raina Rashid, kar ka ƙara min irin wannan tambayar, domin ita ce tambayar da ba zan taɓa iya baku amsar ta ba. Don haka ka ɗayan ku ya ƙara min irin ta.
Ki yi haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki. In Allah ya yarda ba zan sake miki irin wannan tambayar ba. Allah ya baki haƙuri.
Rashid, kar ka sake.
Insha Allah.
Kana jina? Kuma ki yi haƙuri.
Ban taɓa ganin ɗayan ku da laifi ba. Ba ku yi laifin ba. Amma na tabbatar dole ne zuciyarku za ta kwaɗaita da son sanin me yake kawo ni nan.
Umma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu sannu.
Kai Rashid, ka ga idanuwanka kuwa?
Me ya faru?
Wallahi sun yi jajawur, kaga har da hoton shinkafa shinkafa a ciki. Kai Rashid, baka da jimirin jure yunwa.
Wallahi kamar kin sani, amma kin san menene? Ki dubi ƙwayar idon yaya Marwan yaya suka yi.
Sai tarin bacci da kuma gajiya ya gidansu.
To, ni dai yanzu kin riga kin san ni damuwa na. Zan tafi dining table sai a kawo min abinci.
Abinci kake so a kawo maka? Iko.
Ji da wacce ya zo. In na shiga gida, na kira ki. Malam, da wacce ka zo? Amma ka sani ba na soyayya, aure kuma ba yanzu. Wani hotel za mu je? Nawa za ka biya ni? Kwana ko yini ko short time?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Komai daren daɗewa za ki mutu ki tarar da Allah. Allah zai tambaye ki duk abubuwan da kika aikata a duniya.
Allahu akbar.
Waɗansu suna tunanin mutuwa ba za ta musu zuwan bazata ba, wallahi ƙarya suke yi, domin faɗin haka ko tunanin haka shirka ne.
Allahu akbar.
Domin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙagi mutuwa, ya ɗora ta akan mu ta zama wajibi. Kuma ko a ina kake, ko a wani hali kake, sai ta cimma ma.
Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya.
Cikin Alkur'ani mai girma, Suratun Nisa, aya ta 78, Allah subhanahu wata'ala yana cewa duk inda kake mutuwa sai ta tarar da kai a wajen. Ko da za ka hau kan tsauni ko ka hau ginin da ya fi kowanne tsayi, mutuwa sai ta tarar da kai a wajen. Kuma irin waɗannan mutane su ne wanda idan abin alkhairi ya same su sai ka ji suna cewa daga Allah ne. Kuma idan abin shari ya same su sai ka ji suna cewa wani ne ya musu ko kuma wani abokin gaba. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya musu cewa duk wani abu da ya same su daga gare ni. Wannan faɗin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Shi ne za ka ga masifu suna faruwa da bawa sai ka ji yana cewa ai abokan sana'a.
Nutsuwar ka ce ta burge ni ba wai adon kaya ba.
Ashe magana tana kan hanya ko za ki bi ta ne ‘yan mata.
Ya za ka ba da mu bayan ka san sai da ku muke jin daɗi. Tun tsufa bai zo ma ba, ya za ka fara kyamar mata. A ta kuɗi maza mata shi ne ya girma idan ka duba. Ka duba ina ta rawa juyi na san baka kushe ba. Na ɗan girgiza gaban ka da ka gani ai baka ƙyale ba.
Allah kai mun tsari da ganin haka sai dai idan akan matata.
Ya za ka ba da mu bayan ka san sai da ku muke jin daɗi. Tun tsufa bai zo ma ba, ya za ka fara kyamar mata.
Da za ku daina harkar banza aure idan ku kai kun tsira. Da za ku kama Allah lalle ko lahira a can kun tsira. Allah ka shirya bayan ka masu san tuba a ce sun tsira. Allah ka yi mana jagora ka kare ni sharrin mata.
Ya za ka ba da mu bayan ka san sai da ku muke jin daɗi. Tun tsufa bai zo ma ba, ya za ka fara kyamar mata. Ya za ka ba da mu bayan ka san sai da ku muke jin daɗi. Tun tsufa bai zo ma ba, ya za ka fara kyamar mata.
Na ji daɗin yadda kika saurari nasihar da muka miki. Hakika Allah mai yafiya ne kuma yana tare da masu tuba. Alkur'ani mai girma, Suratun Nur, aya ta 31. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, kuma ku roƙi Allah ya yafe muku, ya ku waɗanda kuka yi imani. Idan kuka yi haka, za ku yi nasara a duk abubuwan da kuke yi. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Kuma a Suratul Baqara aya ta 222, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yana son waɗanda suka yi tuba zuwa gare shi, kuma yana son waɗanda suka tsarkake kansu. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Na gode da nasihan da kuka min, kuma in Allah ya yarda zan daina duk abubuwan da nake aikatawa.
Allahu akbar.
Shi wannan yaron wane ne shi?
Wane yaron?
Hakar makallahu yana magana ne Akan ɗan siririn yaron nan rikitacce wanda kuke mu'amala.
Sardaunan samari?
Na'am!
Haƙiƙa.
Ai saurayina ne.
Haka ramakallahu, a bani dama in ɗan tofa.
Bismillah akami.
A cikin Alkur'ani mai girma, Suratun Rak, aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, haƙiƙa Allah baya saita al'amuran ɗan adam, sai ɗan adam ɗin ya canza halayensa zuwa na kirki, ya kuma sarƙaƙe zuciyarsa. Sadaqallahu alaihi azim.
Allahu akbar.
Ya zama dole idan kina buƙatar tsira, ki fita a harkar 'yan iska.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sunana Sardaunan Samari. Na rantse da Allah, yau kowa sai ya gane kuskuren shi, kowa sai ya ci kutuma.
Allah ya huci zuciyarka Sardaunan Samari, ba girman ka ba ne a shar.
An taɓa Sardaunan Samari, kuma Sardaunan Samari zai mai da martani. Ba ɗan iskan da nake jin tsoro duk a faɗin garin nan. A babu ruwanku. Wannan yaƙi na ne, ni Sardaunan Samari, ni kaɗai magayya ne. Ni ne Sardaunan Samari, Sardaunan Samari baya yafiya, Sardaunan Samari baya mantuwa. Yau kowa sai ya ci.
Allah ya huci zuciyar Sardauna, ba girman ka ba ne a shar.
Mantawa nake yi.
Haka ramakallahu, fitina babu kyau a musulunci, ni zan shiga daga ciki.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni Sardaunan Samari, na rantse da Allah ba wanda ya isa min haka. Me na musu? Me na musu suka tsare ni? Ba su ga wata mace ba ne sai ke?
Wannan haka yake Sardaunan Samari. Girman ka ne, ci uwarsu Sardauna.
Wanda ya fasa Allah ya tsine me. In mutum ya isa ya zo, in bai tafi lahira ba, ba malam ba, ko buzu ne shi, in ya isa ya zo. Mu za a gaya dogon gemu, mu da muka ga bunsuru.
Girman ka ne, girman ka ne Sardaunan Samari, ci uwarsu.
Ke ma ɗin sa'a kika ci, ba a mun haka. In ba dan ina son ki ba, da kin daɗe da tafiya lahira. Kar ki ga na waɗi na suma, ba marin shi ba ne, zazzaɓi na ne ya tashi. To dan uban mutum ya zo ina jiransa, kina ji? Kina ji? Duk wanda ya ƙara zuwa sai na kashe sa, zan kashe mutum.
Gaskiya ne, gaskiya ne Sardauna. Ba su da ko sisi.
Dan Allah Ustaz ayi haƙuri, dan Allah, dan Allah Ustaz ayi haƙuri.
Bari
Kai ya ɓaci muku ba.
Tunda ya kira Allah, ya haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah mai haƙuri ne, kuma Allah yana tare da mai haƙuri. Shikenan, a yi haƙuri a rabu da shi.
Wannan ɗan iskan.
A yi haƙuri a rabu da shi. A yi haƙuri.
Ku gawa DPO mun sasanta da shi. Ba wai don wani abu saboda ya roƙi dan uwana, kuma dan uwana ya ce tunda ya haɗa shi da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙyale shi, ya ci arzikin annabi. Ko ba haka ba ne? Ku ce DPO zan zo. In na zo kai ma dan ganka, ba wani damuwa, ku je kawai.
Ba na ba mun gode Alhaji.
Ba kuma Alhaji. Ke kuma ba za ku yi kanku faɗa ba? Sai ku dinga harka da 'yan iska marasa mutunci. Yanzu ke kima ce ki dinga tsaya da irin waɗannan mutanen? Amma ki wa kanki faɗa, ki wa kanki faɗa, kin ji na gaya miki. Mu tafi. Kai ma ka ji abin da na ji?
Ina ta jin harbe-harbe da maganganun mutane da surutai.
Ina zaton kamar a gidan Alhaji Sammani ne. Da farko na fara tunanin kamar a gidan nan ne ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kare mu. Ina tsammanin ɗan fashin nan cikin gidan nan suka shigo.
Umma.
Ina nake jin
Wallahi ni ma abin da ya tayar da ni kenan. Umma, ni ma ban sani ba. Yar Marwan ya ce min watakila a gidan Alhaji Sammani ne.
Gidan Alhaji Sammani? Ai kaman cikin gidan nan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kuɓutar da mu daga hannun azzalumi.
Amin Umma, amin. Rashid. Ina wayarka?
Wallahi na bar waya ta a ɗaki. Ba ni da kokobo a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma wayoyina duka na bar su a cikin moto. Wayar riƙa ma babu kuɗi a ciki.
Ta waya waje kwana biyu ban damu ba. Na kwanta na manta ban sa cajin ba. Ka ji wani harbin ko? Ka ji ko? Inna lillahi.
Ki kwantar da hankalinki. Kin san kina da hawan jini ko? Ba za su cutar da mu ba in ma ya tabbata cewa 'yan fashin ne. Za mu ba su duk abin da muke da shi.
Idan akwai mutum a ɗakin nan, ku yi maza maza ku buɗe ƙofar nan. Ka yi dabara, maza maza ka buɗe, ku kuma ku ja da baya, ku saita bindiganku a bakin kofan. Zai buɗe falon yanzu, idan kana da wayo, kar ka yadda ka fito da makami.
Biyar a cikin gida, biyar a tsakar gida, 10 suna kofan gida. Kar ku yi tunanin akwai hanyar da za ku bi ku tsira. Abin da nake so da ku.
Dole dun ubanki. Dole nan. Jan wuya.
Sa.
Ku shiga ciki ku fita da kowa ya
An gama. Stay with them.
Ina tsaye kana tsaye. Dole dun ubanka. Sha sha sha.
A ran sarƙa.
Ban taɓa zato ba don haɗu da yara masu taurin kai irin ku ba. Me yasa kuka zaɓi jefa mahaifiyanku a cikin hallaka? Tun da mutuwa kuka zaɓa, wannan ba damuwa ba ce. Domin ran mutum da na sauro ba bambanci a gurinmu. Yau da ku ba ku ci lahira. Na baki minti 2. Shikenan ki rasa su duka.
Shikenan. Ni na sadaukar da kaina. Duk abin da matata za ta haifa, na tabbata yana da uba, kuma kai ɗin nan kai ne uban shi. Kuma na tabbata za ka iya kula da shi, za ka iya ba shi tarbiyya fiye da inda zan ba shi in ina raye. Haka daɗe. Idan ka kashe shi, mutane da yawa za su yi asara. Ni ya kamata a kashe ba shi ba. Ni ya kamata ku kashe.
Kina da sauran saƙon 10 da ya rage. Muna aiki da lokaci ne. In lokacinmu ya cika, ban ma sauraron kowa. Hello. Har yanzu ba su zo ba? Dama haka suke. Sai mun gama gaba da ga sun buga sarin suna zuwa. Na baki dama kin yi wasa da ita. Yau da ki kwana baki da ɗa ko guda ɗaya. Shoot them on the head. Stop! Wanne da a kashe, ki nuna shi da gaggawa.